A yau yau ɗin nan za kuma yin zama na biyu domin samun sulhun tsagaita da wuta tsakanin Gaza da kuma Isra'ila. Tun bayan 7 ga watan Oktoba da aka fara wannan yaƙi, an samu asarar rayuka da kuma waɗanda suka jikkata da dai sauransu wanda ba za su iya ma faɗuwa ba. Mun a yace rahoto ya fito daga manyan gidajen jaridu irin su Middle East Eye da kuma Al Jazeera da dai sauransu. A Israel an samu mutuwar mutum 1,139, haka zalika waɗanda kuma suka jikkata mutum 8,730. A Gaza kuma an samu mutuwar mutum 20,000, sannan kuma da waɗanda suka jikkata mutum 52,000, ya salam. Haka zalika Occupied West Bank kuma an samu mutuwar mutum 301, haka zalika waɗanda suka jikkata mutum 3,000 da wani abu. Wanda duk wannan abin ya faru ne tun ranar 7 ga watan Oktoba da aka fara wannan yaƙi zuwa yau. So a halin yanzu dai cabinet ɗin Isra'ila sun yarda gashi nan za a yi zama yau yau ɗin nan da nake gaya 25 days stroke 12 months in 2023. Kuma shi da wannan zama za a yi shi ne a Egypt. Bugu da ƙari kuma ana da buƙatar kwanaki 10 ne kawai na tsagaita da wuta, ko kuma kwana 7, domin samun exchanging na prisoners ɗin da Isra'ila ta kama a Gaza da kuma West Bank da dai sauran. Haka zalika su ma Hamas za su saki waɗanda suke raguwa hannunsu. To don wannan nake cewa Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu ji alkhairi. Ni ne naku Sultan. Dan shuwan masu application ɗin data su suka ɗauki nauyin wannan bidiyon.